Matata, alƙawar ni dai na riƙe naki in kin fuskanta. Cin amana babu tsakanina da ke, ki fa hankalta. Dukkan abin da na san zai ɓata miki zan nisanta. Sana'ar da nake yi mai tsafta ce, ki fahimta.
A'a Yaya Abbas. Na so in same ta da wannan magana. Kafin na same ta, sai take sanar mini ta kamu da ciwon son wannan Imam Ahmad, wannan ɗan wasan Hausa.
Ɗan fim kuma? Imam Ahmad dai.
Shi dai.
To ita ko me ta gani a game da Imam?
Ai ka san shan koko ɗaukar rai. Ni ma na yi mamakin hakan.
Wannan gaskiya ne. Amma Sakina ta bani mamaki. Shikenan, ba damuwa. Ina tunanin zan yi ƙoƙari in je same ta da kaina.
To, yayana, Allah ya bada sa'a. Ni dai ka ga na yi iyaye.
Da Allah. Shikenan, ba damuwa. Na gode.
Na gode.
Naja'atu. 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 Ya kamata a ce kin saurare ni. Naja'atu, ki duba halin da nake ciki. Naja'atu. Haba Naja'atu. Naja'atu, ki saurare ni. A matsayina na mijinki bai kamata a ce kin min haka ba. Haba Naja'atu, ya kamata a ce kin saurare ni. Naja'atu, ki duba halin da nake ciki. Mafarkina ya gaza cika. Tun ina ƙaramin yaro burina in kasance tauraro. Amma kin rusa min dukkan wani tanadi na. Me yasa baki da tausayi, Naja'atu? Me yasa baki san darajar soyayya ba?
Dakata malam. Na san ka ne? Haka kawai ka biyo ni sai damuna kake da surutu wani Wace ce matarka?
Naja'atu matata ce, Naja'atu.
Ko so kake ka cutar da ni? Sai bi na kake, na gaya maka ban san ka ba, ka ƙyale ni.
Kada ki yi min haka, Naja'atu. Naja'atu, karɓi wannan wuƙar. Ki kashe ni, Naja'atu, matuƙar za ki samu farin ciki a cikin zuciyarki ko da na mutu. Ba zan yi baƙin ciki ba domin zan kasance cikin jerin masoyan duniya irin su Laila Majnun, Romeo and Juliet. Ki kashe ni, Naja'atu, ina sauraron ki. Kashe ni na ce! Naja'atu.
Masoyiya rabin jiki, to me zai farre min a wannan ƙarnin ina da ke wanda ka so ya
Assalamu alaikum. Babu komai, domin ko ƙauna ce ta sa kika kira ni. Na kwana biyu ban yi sabon aiki ba, saboda wasu dalilai.
Sakina, na gode sosai da kulawa. Alaikum salam.
Sannu da zuwa.
Sannu Sakina.
Ina yini?
Lafiya lau, ya gida?
Lafiya lau, ya aiki?
Na alhamdulillah.
Yau Allah ya baka damar zuwa gidan namu kenan.
Kin san komai sai lokaci yayi, sannan kuma bayan haka kin san yanayin aiki na. Na yi busy sosai wallahi. So daman Sakina, na yanke shawara akan batun nan naki.
To Allah ya sa in ji alkhairi.
Insha Allah alkhairi ne. Sakina, tabbas na san kina so na, kuma ni ma na aminta da tayin soyayyarki a gare ni.
Da gaske?
Ƙwarai da gaske.
Ka sa na ji daɗi.
Sannan Sakina, na amince da ƙudurin aurenki.
Wow, na ji daɗi.
Amma kuma Sakina, akwai wata tambaya guda ɗaya a nan. Shin ba ki da tsayayye?
Wow, sai kai.
Amma kuma wani hanzari ba gudu ba. Kin san sana'ata.
Gaskiya ne, na sani.
Ban san ya za ki kalli al'amarin ba, ko ke ko iyayenki.
Ah, 'yan gidan ku ba su da matsala.
To Allah ya sa, sabida sana'ata ce ta jawo silar rabuwata da matata. Don haka ba na son hakan ya ƙara kasancewa a gare ni.
Kar ka damu, 'yan gidan ba su da wata matsala. Za su amince da aure da kai.
Kin tabbata?
Insha Allah.
So da zargi bai yi wa kin ji matata, alkawar ni dai na riƙe naki in kin fuskanta. Cin amana babu tsakanina da ke, ki fa hankalta.
Laila! Laila! Kina ina ne wai?
Na'am, Yaya Abbas.
Kin shiga kin yi shiru, me ya faru?
Sannu da zuwa ya Abbas, ashe ka shigo.
Wallahi na shigo kam, ina ta kiran ki, hala bacci kike yi.
Wallahi ina ɗan zaune ne, ban ji da wuri ba.
Gaskiya ne. Ni fa a gaskiya ba zan daina son Sakina ba. Na yi ƙoƙarin na cire ta a raina, amma na kasa. Abubuwa suna ta min yawo a kai. Na dai gagara yin komai dai, ban san abin da zan yi.
Haka ne Yaya Abbas, ka yi haƙuri. Tunda har ta furta maka Imam take so, Allah ya ƙara maka haƙuri. Idan so cuta ne, haƙuri kuma magani ne.
Wannan gaskiya ne. Shi yasa haƙurin wani lokaci yake da wahala. Amma zan yi ƙoƙari insha Allah in ga na jure wasu abubuwa.
To Yaya Abbas, Allah ya mana maganin abin da yake damu.
To, amin summa amin. Zan shiga ciki ne. Zuwa anjima da zan yi ki.
To shi kenan, sai ka fito.
Insha Allah.
Bari shiga.
Amincin Allah ya tabbata a gare ki. Ya Zahra mafi haske daga cikin taurari.
Tare da kai ya sahibina.
Kin san wani abu?
A'a.
A kullum ƙara kyau kike, kina dawowa tamkar wata 'yar bebi.
Ko?
Ƙwarai da gaske.
Ka dai daina fasa min kai.
Ko ɗaya, ai yabon gwani ya zama dole.
Na gode sosai. Wai ka san me? Tun fa da ka tafi nake ta tunani.
Ko?
Wallahi.
Ni kaina haka. Dan da ƙyar na iya ƙarasawa gida.
Ok, da gaske tunaninmu ya zo ɗaya kenan.
Ƙwarai da gaske.
Ba ma wannan ba.
Na'am.
Wai ka san me?
A'a.
Dadi ne yana neman ka.
Ok, daɗin ku?
Eh.
Allah ya sa dai lafiya.
Lafiya lau. Ba zai yake magana akan auren mu ba.
Allah ya sa haka ne.
A hakan ne ma kai ma ka sani.
Na ji daɗi sosai da wannan kira da daɗi ya ce na zo. Insha Allah a cikin satin nan zan.
To Allah ya taka lafiya.
Amin amin. Ina son ki shiga gida don ban na son iska ma ta ringa fifita miki. Bismillah.
Salamu alaikum.
Amin alaikum salam.
Uwar gida sarautar mata. Bismillahirrahmanirrahim.
San da dawowa.
Sannan ki uwar gida. Ana zaune ana ta wasiƙar jaki.
Wallahi kallo nake yi.
Ana kallon kwana 90 ko?
Shi nan.
Wai ba ma wannan ba, Hajiya Aisha. Ni na magana yarinyar nan ne da ne miki ta cewar ta turo saurayinta. Ina son magana da shi. Na ga lokaci ya ja, ita bata ce min gashi ba, ke baki ce min ko ya zo ya tafi ba. Me yake faruwa ne?
Gaskiya ne. Gaskiya yaron nan bai ƙara zuwa ba tun lokacin nan. Amma na ga tana yawan yin waya. Ban sani ba ko da shi take yi, ko da wasu ne.
To amma Aisha, ba mu rabu da ke akan cewar za ki taya ni faɗaɗa bincike akan ta ba. Me yasa ba za ki sa ido yadda ya kamata ki ga da wa take waya ba, ko kuma in chatting ɗinta ne ma ki karɓo ya ki ga da wa take yi?
To, Alhaji, ai baka bani wannan damar ba.
A'a Hajiya Aisha, kake ce haka. Nan fa na kirawo ki ni da ita muka yi mata ta tsiye. Kuma na sa ki a ciki kan ki taya ni faɗaɗa bincike akan wanda yake zuwa gunta da saurayin nata. Ya za ki ce ban sa ki a ciki ba?
A lokacin ban yi tunanin haka kake nufi ba.
Ai hakan nake nufi. Ko dan kina matsayin ba ke kika haife ta ba.
Ƙarasa wannan magana.
To da zargi bai yi wa kin ji matata, alƙawar ni dai na riƙe naki in kin fuskanta. Cin amana babu tsakanina da ke kifa hankalta.
Kana so ka san ko ni wace ce?
Na gane kalma ce da yawa wanda gaskiya takaitacciyar labari bai isa ya iske ta ba. Da ta iya bai zama lallai ki gane me nake nufi a lokaci ɗaya ba. To amma maganar gaskiya kawai dai na san ke ma kin riga kin fuskanta, amma zai fi kyau a ce na furta miki. Ina son ki.
Ka ina ma a ce wannan baiwar Allah za ta ce tana son na fi kowa farin ciki a duniya.
Gaskiya hakan ba daidai ba ne.
Kin manta ne boss lady ce ba.
Ni hauka bai kama ni ba, ai kai haukar so ta kama ka.
Da Allah malam, me da ka gaya mu? Da Allah ka daina bani. Ashe kai maci amana ne? A yandan ɗauke ka abokina dama a wacce nake so ita zaka so? Ka bani mamaki na rantse da Allah. To kawai daga yau ma babu ni ba kai, ka gane ko?
Diamond Film Productions ke gabatar muku da wanga wasan kwaikwayo mai taken sigar salon fitar haka. Hayaniyar rugun tsumunta ta birzar juyewar al'amuran shirin.
Eh. A magana yake miki bane? Yake a rara? Eh?
Ya faro tun daga tushen labarin. Rudewar hali na kasancewar wani matsayi daga tilin siffar turbayar ta taburzar sha'anin shirin duka a cikin shirin mai taken tambarin sunan Matakin Farko. Labari ne akan wata sangartacciyar yarinya da iyayenta suka shagwaba ta, suka sakan mata abin duniya, take badakalar da ta ga dama ko da sanin iyayen. Shin ya take kasancewa? Masu kallo, sai kun kalli shirin mai taken tambarin Matakin Farko duka a cikin shirin don ku kashe kwarkwatar idanuwanku. Ga kaɗan daga cikin nunin kallon masu kallo.
Ke ce sanadi nake nazari kuma kin mini karko. Matakin farko. Farkon darasi na kamu da so ta yazan sako. Matakin farko. Ke ce magani a tare da ni, ke ce tun farko.
Taimaka Zainab. Na rantse da Allah, idan na rasa ki zuciyata za ta shiga wani hali. Baki san irin zurfin da take a raina ba ko? To ina tabbatar miki cewa idan na rasa ki zan rasa rayuwata.
Faras. Faras kuma?
Amma Zainab, ba kya tunanin akwai matsala raba abokai guda biyu?
Malamin ba shi da sauƙi, yana da tsauri da yawa.
Hakika na yarda ƙauna ce fiye da soyayya.
A gaskiya yanayinka ya burge ni. Yayin da na fara kallon ka kuma na ji ina ƙaunar ka.
Amma ka ga halin da ɗan uwanka yake ciki kuwa?
Ciwon hauka.
Ya saƙon ya kasance? Na ji an ce yanzu zagonye uku ka fita da su a gidan.
Wato kai Nazir.
Tun lokacin da ya fara kallon ki.
Ah, na gane wala ba boss lady ba ce? Big girl like you, na sani babbar yarinya mai charisma.
Shiri sabo, Matakin Farko, don ɗaukan darasin cikin shirin Matakin Farko, wa'azantarwar da ke shirin Matakin Farko, don kallon nunin masu kallon Matakin Farko. Screenplay Mutaka Bello Marwan, Assistant Director Yusuf Lala, Story and Producer and Director Abatu Wizi. Wannan shiri zai dinka zuwa muku a duk ranar Juma'a misalin ƙarfe 9 na dare a tashar DAM TV. Ku yi subscribe, ku danna alamar ƙararrawa, yanda da zarar mun ɗora shirin za ku same shi kai tsaye. Matakin Farko yana nan fitowa.
Kuma komai lokaci ne zai zo na gobe damuwa.
Insha Allah zan kasance mai kulawa.
Idan na saka rana zan faɗa maka.
Maganar ka tana kan hanya.
Gaskiya na ji daɗi na samu abokin hira.
Malama, dakata.
Wallahi madam tana na lafiya ƙalau. Ba abin da muka samu a ciki.
Kaga bai kamata mu zira mai ido ba.
Sannan kuma duka laifin nan kuma ya yi samari.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Gashi kuma maman bata nan.
Wani zan tafi gida saboda idan Allah ya kai.
Buɗe idonka mai son kallo, sarƙaƙiya gami da abin al'ajabi, farin ciki koko baƙin ciki. Rayuwar ɗan adam tana kasancewa ɗaya cikin biyu. Ban San Da Shi Ba, ƙayataccen shiri da ya zo muku daga kamfanin Ƙaraye Film Production. Shiri mai dogon zango ya zo muku da salo na daban. Ban San Da Shi Ba. Gaskiya matakin nasara, hassada ga mai rabo taki ce, ƙaƙa ƙara ƙaƙa, ga ƙarya ga gaskiya, duka dai a cikin shirin Ban San Da Shi Ba. Yarda da aminci, gaskiya da riƙon amana, jiji da kai, hasada, soyayya, kyawawan ɗabi'u, shaidar duniya kuwa an ce ita ce ta lahira. Yaya abin yake ne? Domin warware zare da abawa, mu kalli shirin Ban San Da Shi Ba. Labari gami da tsarawa Aliyu Musa Malumfashi, ɗaukar nauyi Mahmud Idris, mataimakin mai ɗaukar nauyi Aminullah, ci gaban shiri Umar Faruk, zirga-zirga Ishaq Suleiman Ishaq, sutura tare da haske Mustapha Musti Fresh, ɗaukar hoto Muhammad Bibi, walwala Hamisu Karaye, edito Zangon Waƙa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ba da umarni Haruna A. Isyaku. Ban San Da Shi Ba.